Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi ƙarin haske a kan alaƙar da ake ƙoƙarin ƙullawa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Rusi. A wannan yanayi ko ƙuduri da ake so a cimma na samar da sansani na nukiliyar guda biyu mai ɗauke da manyan injina wanda zai ringa samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 2000. A wani zama na musamman da aka yi tsakanin ƙasashen guda biyu ko kuma wani taro na albarkacin makamai na ma'adanai wanda aka yi a birnin Moscow, ƙasar ta Rasha ta amshi bakuncin wannan baƙi. Shugaban ƙasar Rasha ya bayyana matsayar shi. Ga cikakkun bayanan. Wanda ba su sani ba, a halin yanzu ana gudanar da babban taro a ƙasar Rasha. Taro ne na ƙasashe daban-daban wanda suke da arzikin ma'adanai, wanda Nijar tana daga cikin mambobi wanda suka halarci taron, wanda za a iya cewa mambobi masu muhimmanci ga babban taron. To a wannan taron ne ministan makamashi wato Usman Abarshi ya bayyana jawabin shi inda ya ce shekarun wato shekarar 2009 da ta gabata shugaban ƙasar Nijar, tsohon shugaban ƙasa wato Muhammad Tanja, wanda Allah ya cikawa, ya yi magana akan makamancin wannan abu, inda wasu shugabanni na ƙasashen Faransa suka ce ba za a cimma wannan matsaya ba kuma abin babu riba, wanda hakan har ya sanya shugaban ƙasar Rusiya ya ɗan murmusa kamar da kuke gani. Wato shi ma ya tuno abin kuma abin ya bashi dariya lokacin da ministan na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar yake gudanar da jawabi. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ga wanda ba sani ba, a wannan makon da yake ƙoƙarin ƙarewa tsawon kwanaki aka ɗauka a ƙasar Rasha ana gudanar da wani taro na ƙasashen da suke da arzikin ma'adanai, wanda Nijar tana cikin mambobin da suka halarci wannan taron. Minista na makamashi Usman Abarshi ya gudanar da jawabin shi na musamman ga wato mahalarta taron, inda ya bayyana wasu kalamai masu matuƙar muhimmanci da kuma tallata ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a matsayin ƙasa mai tarin arzikin ma'adanai domin shiri ko kuma domin gayyato wasu ƙasashe ko masu hannu da shuni a kan su zo su zuba hannun jari wajen tafiya da haƙo ma'adanai namu na cikin ƙasar domin ci mu ci ko kuma ku samu mu samu. A lokacin da ministan na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ya samu damar gabatar da jawabin shi a ranar jiya, kamar yadda manema labarai suka bayyana, wato 25 ga wannan watan da muke ciki na tara. Lokacin da yake gabatar da jawabin shi ya taɓo ɓangarori daban-daban, inda kaɗan daga cikin jawaban nashi ne za mu ɗauka mai sharhi a kai. Lokacin da yake magana ya bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙasa ce wadda wasu suke mata kallon ƙasa koma baya a wajen arziki, sai dai Nijar ba ƙaramar ƙasa ba ce ba. Ƙasa ce wadda take da tarin ma'adanai daban-daban, mai mafi mahimmanci daga ciki shine makami ko kuma sinadari na uranium, wanda kowace ƙasashe suke fatan ganin suna da shi ko da kuwa babu shi a cikin ƙasar su. Samun wannan ba ƙaramin baiwa bace da ni'ima ga Allah Subhanahu wataala yi ma ƙasar mu Jamhuriyar Nijar ba. Kuma a halin yanzu ƙasar kowa a buɗe take, wato ƙasar ta buɗe ƙofa ga duk wani wanda ya san zai iya alaƙa da ƙasar kuma zai kare mutunci da martaba na ƙasar tare da bin dokoki da ƙa'idoji wanda hukumomi na ƙasa suka shimfiɗa domin yin kasuwanci a cikin ƙasar. Shekara ta 2009 da ta gabata shugaban ƙasa Tanja ya bayyana wasu aniya da zummar cewa ƙasar za ta kai wani babban matsayi da mataki, wanda lokacin abin ban mamaki ko abin ban takaici wasu shugabanni na ƙasashe lokacin, duk da ma bai bayyana shugabannin ba, amma ana kyautata zaton shugabannin ƙasar Faransa su ne suka yi wannan abu, wato lokacin da tsohon shugaban ƙasa Tanja Muhammad ya gwagwarmaya akan wannan arziki na sinadari na uranium. Daga ƙarshe kuma kowa ya ga resultar da aka samu, har aka rinka zubar ma da wannan ma'adini mutunci a idanun duniya. Hakan ya sanya wasu da dama daga cikin 'yan ƙasar tamu suke kallon wannan ma'adinin kamar abun, wato suna mishi kallon wani abun banza ko wani abu wanda baya da muhimmanci, inda wasu shugabannin ma har suke kiran shi da laka, ba shi da wani amfani ko muhimmanci. Ya bayyana cewa ƙasar tana da ɗauke da wannan ma'adini kuma mai inganci lamba ɗaya a ƙasashe, wato lamba ɗaya a duniya, wanda kowace ƙasa tana fatan ganin ta kai wannan matsayi. Daga cikin hirar tashi inda ya fi muhimmanci shine lokacin da ya bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar a shirye take ko kuma tana da niyya da ra'ayi na samar da wato sansani na nukiliyar guda, wato mai inji guda biyu, wanda zai ringa samar da wuta mai ƙarfin kilo megawatt 2000 da wato tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da wannan babban kamfani wanda yake wannan aiki mai suna Roma, wato babban kamfanin nan na ƙasar Rasha mai suna Rosatom. Wannan kamfani wanda ya suna a ƙasashe daban-daban wajen aiki na samar da sansani ko kuma ma'aikata ko cibiya ta lantarki a ƙarƙashin ƙasa ko kuma domin amfanuwar ƙasa. Kuma wannan abu ya bayyana cewa wato shi kan shi manaja ko shugaba na wato darakta TJ na kamfanin na Rosatom ya bayyana cewa ba shakka wannan abu ne mai matuƙar daɗin shi kuma abu ne wanda yake da muhimmanci gare su ga kamfanin su, kuma za su tattauna tsakanin su da ma'aikatan su domin tabbatar da wannan yarjejeniya.
Da kuma yanke lokacin da wannan aiki zai fara gudanuwa, kamar yadda aka sanya hannu akan cewa ba shakka za a yi aikin. Kamar yadda kuka sani, idan an sanya hannu akan yarjejeniya, to akwai lokacin da ake ba kowane ɓangarori su je su yi nazari da lokaci, wato domin a ajiye lokaci ko kuma a yi program ɗin lokaci wanda za a fara aiki da kuma yanda za a tafiyar da tsare-tsaren aikin. To a halin yanzu yarjejeniya tana matakin farko ne a yanda aka bayyana, duk da cewa an sanya hannu lokacin da hukumomi ko kuma wato jagorori na ma'aikatar ta ƙasar Rasha daban-daban suka kawo ziyarar kwana 2 a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Yanzu shine matakin da ake, kuma ana kyautata zaton nan da wato nan ba da jimawa ba ƙasar ta Rasha za ta turo, wato za ta bayar da saƙon amsa akan matsayar da suka cimma da kuma irin matakan da ya kamata a ɗauka kafin a fara aikin, wato daga bisani a mai da wato a sanya lokaci wanda za a fara gudanar da aikin. Duk da cewa na ga wasu suna ɗora wasu bidiyoyi na cewa an fara share wuri wanda za a yi aiki, sai dai bisa wani bincike na musamman da muka yi, wannan rahoto ne na kamsan kurege, ba gaskiya ba ne ba. Har zuwa yanzu ba a bayyana lokaci da waje da za a yi wannan aikin ba, sai dai an sanya hannu akan cewa ba shakka za a yi wannan aikin, kuma an bayyana cewa aikin daga shekara 8 zuwa 10, idan ya daɗe shekara 11 ake kammala wannan aikin. To kenan kun ga aiki ne mai matuƙar muhimmanci wanda ƙasar mu za ta samu wutar lantarki wadatacciya wadda ta fi ƙarfin buƙatar al'ummar ƙasar mu har zuwa shekarar 2035 kenan. Kuma hakan zai ba da damar samun hanyar buɗe sababbin kamfanoni da ma'aikatu daban-daban, domin duk ƙasar da ta wadatu da wutar lantarki ko wasu ƙasashe ba su da matsala ko kuma shakka akan cewa za su zo, wato za su iya zauwa su gina kamfaninsu ko ma'aikatansu a cikin ƙasar. Wato wannan babban aiki ne kuma abu ne mai mahimmanci wanda 'yan ƙasa, musamman ma matasa, za su dogara da kansu sanadiyar wannan aiki na sansanin wutar lantarki da ake shirin farawa. Wato daga fara shi har zuwa ƙarshen shi alkhairi ne ga matasa, musamman ma masu zaman kashe wando. Shi jawabin da shi shugaban ƙasa, wato mai gayya mai aiki Vladimir Putin, ya yi a wajen taron, ya bayyana cewa ya yi farin ciki da halartar wannan manyan baƙi da suka fito da ƙasashe mabambanta, kuma ya tabbatar da cewa duk wani wanda ya halarci wannan taro yana da mahimmanci sosai ƙwarai da gaske ga ƙasar Rasha. Amma akwai wasu wanda suke da mahimmanci sosai, inda ya bayyana ƙasar Nijar a cikin manyan baƙi masu mahimmanci, domin yadda ƙasar take gaba-gaba wajen ƙasar, wato take kusa da ƙasar Rasha wajen alaƙoƙi daban-daban wanda suka haɗa da ɓangarori wanda sun fi ƙarfin a ƙirga su cikin ƙananan kalmomi. Kuma ya tabbatar da cewa ƙasar Rasha a shirye take ta yi abu bisa gaskiya da riƙon amana da kowace ƙasa da ta sanya hannu a cikin yarjejeniya. Mun yi iyakacin mu domin, wato mun yi iyayen mu domin mu samu bidiyo yanda aka gudanar da taron, amma bisa wani bidiyo da muka samu, mun samu kuskure ko kuma mun samu matsala, wato na copyright, wato haƙƙin mallaka. Ba za mu iya ɗora muku cikakken bidiyon ba kamar yadda aka gudanar da zaman, sai wasu guntattaki da muka ɗora muku a farkon bidiyon da kuka gani. Wannan shine dalilin da ya sanya muka zaɓi mu kalli bidiyon kuma mu bincike akan rahoton nan, mu kawo muku cikakken bayanai akan yadda al'amarin ya gudana. Zandar TV Bandka ce ta shirya muku wannan labari. Ina fata kuna amfanuwa da labaran da muke gabatar muku, za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a cikin commentaire.